To, assalamu alaikum. Ya barka da warhaka, barka da wannan lokaci. So, insha Allah za mu yi magana akan DEX Screener, yadda za ka yi amfani da Token Sniper wurin yin fundamental ɗinka akan coin, akan token. An fahimta ko? Yanzu za mu ɗauki wannan coin ɗin, misali ne za mu bayar da shi. To, abin da za mu yi shine, a nan ƙasa ga nan an rubuta more, za ka taɓa wannan wurin more ɗin. Ga nan ga Token Sniper. Duka nan wurin da kuke gani ana amfani da su wurin bincike akan coin. To, yanzu dai za mu ɗauki Token Sniper. Idan kuka duba suka ce token not found, ma'ana ba ma ɗora shi akan Token Sniper ba, a gama screening ɗinsa a nan zuwa nan ba tukuna. So bari mu ɗauki shi wancan. So ga shi, ga Floki CEO, Floki CEO a wannan za mu ɗan zo ƙasa, za mu taɓa Token Sniper. So ga shi yanzu mun taɓa Token Sniper. A nan wurin ka ga aka rubuta me akwai a cikin kaso 100 da ake son coin ya haɗa, akwai kusan 80% a cikin 100. To kaga a nan ya kasancewa eh, nan an tattara bayanai, nan ya haɗe maka wani bayani. Kar ka dogara da abin da ka samu a nan Token Sniper. An gane? Kar ka taɓa yarda da wani abin da ka samu a nan. Dan na ga mutane da su sun ga nan a 100 ko kuma wani makamancin haka, sai ga sun sa hope a kai, ba shi bane. Wannan da kuka ga an yi cancel, aka ce gashi lower fee, buy fee is less than 5%. Abin da ya sa ya zo a cancel, buy fee ɗinsa, ma'ana charges da za su cire idan ka siya coin ɗin, wanda suke amfani da shi wurin tax da sauransu, ya fi 5% yawa. An gane? To wannan ne dalilin da ya sa su kuma Token Sniper ana buƙatar me wanda yake da kar ya wuce 5%. To wannan CEO ya wuce 5%. An fahimta? Sell fee ma ya wuce 5%. Gashi nan suka ce sell fee less than 5%, 10% ne nasu. Buy fee ma 10%. Gashi nan za ku gani a wurin, gashi 10%, nan ma still 10%. So idan ka zo kana bincike wani coin ɗin ma, za ka riƙa ganin baka samu wasu information ɗin da kake buƙata ba akan su sosai. Kamar wannan a nan wurin za ku ga holders za su ce maka ka bi viewing, ka je ka ga me yake faruwa a wurin. Akwai abin da yake faruwa a wancan kenan. So abin da yake son ku mai da hankalinku a nan idan kun zo Token Sniper shine inda aka rubuta adequate currency liquidity. Idan ka duba by the time da aka yi launching ɗinsa, adequate initial liquidity kenan. Farko da aka yi sa ana da BNB guda 88 BNB aka yi launching ɗinsa. An gane? Ba a fara hada-hada shi ba, an yi launching ɗinsa da wannan kuɗin. To muddin ka zo kana bincike ka ga kuɗi low low money a nan gurin, to da matsala. An gane ku?